Jama'a 'yan Nijar maza da mata, salamu alaikum. Ni ne Malam Sumaila Amadu. Wato 'yan Nijar, ina muku fatan alheri. Wato jama'a 'yan Nijar, muna da tarihin Horanshi da kuma tarihin yaƙin Horanshi wanda uwayenmu suka bar mu. Wato a tarihin Horanshi, tun daga bullowarta zuwa yau ba ta da aiki sai cin amana da yaudara, saboda ta ma uwayenmu. Wannan tarihi jama'a ku kalle shi da kyau. A lokacin da Horanshi ne take yaƙi, a lokacin da ta kwashi uwayenmu ta sa su aikin soja, ga shaida nan baturen Horanshi ne ya laɓe a bayan uwayenmu a hagon yaƙi, kuma yaƙin nata ne. Ta kwashi uwayenmu ta kai su take laɓiya a bayansu suna mata yaƙin. Yau kuma ta rasa sakamako wanda za ta mumu sai irin wannan. Wato wannan hoto da wannan jawabi ku tura ma Masa'udu, ku tura ma Bazoum. Idan ba su da tarihin Horanshi ko ba su san Horanshi ba, mu uwayenmu sun gaya mu Horanshi kuma sun gaya mu tarihin Horanshi. Horanshi ta ci amanar su. To don haka hey, Masa'udu, Horanshi sai ta ci amanarka. Wato Bazoum, idan ba ka gaggauta marabus ba, kai ma sai Horanshi ta ci amanarka. Sannan 'yan ta'adda kuma idan kuka samu wannan hoto, kuka samu wannan saƙo, ku gaggauta zub da makamai, kuma ƙarshen ku Horanshi sai ta ci amanar ku. Saboda muna da tarihinta kuma za mu ci gaba da tona mata asiri kamar yadda take so mu ta tona mu. Batta da abin da za ta tona mu asiri, mu muke da abin da za mu tona mata asiri. Jama'a, wannan hoto da wannan jawabi ku gyara shi, ku tura Macron. In baban shi da rai ya tambaye baban shi wannan tarihin, an yi haka ko ba a yi ba, ko kuma kakan shi. Dole ba Faranshi ya kalli wannan hoton, in akwai amana a tare da su, samanci abin da uwayenmu suka musu. Duk wani abu wanda za a ci nasara ko ake cin nasara fa, Horanshi ba taɓa cin nasara ba ita kadai. Ku kalli ƙungiyar ƙwallo nata wanda take zuwa ƙwallon duniya. Wato ƙungiya ta balo, équipe nationale ta Horanshi, ku kalle ta ku kilga ku gani baƙin mutum nawa ne, nasara nawa ne ɗan Faranshi. To da haka shi yasa nace jama'a, Horanshi ƙarya take, bata iya komai da mu, bata taɓa cin nasara ba a komai, kuma ba za ta ci nasara a komai ba. In za ta ci nasara sai ta gama da mu. Shi yasa take kewaye kewaye, take so ta kwaso sojoji da sunan sai da yawo babbaku ta sa su a gaba, kamar yadda sa uwayenmu a gaba suka mata yaƙi jiya, kuma ta komo ta ci amanarsu. To don haka masu tunanin ko Horanshi za ta cece su ko kuma Horanshi za ta yi wani abu na tasiri akan wani al'amari na ƙasanmu, suna yaudarar kansu ne. Basu da tarihinta. Mu muna da uwayenmu suka bar mu, kuma sun gaya mu wace ce Horanshi ko me ta musu, kuma su me suka mata. Su ma Horanshi yaƙi, Horanshi ta ci amanar su. Jama'a, ku sa ido a wannan hoto, ku leƙa ku gani. A 1945 ne, shekara ta 1945 shine ake ce ma 1945 in ban yi kuskure ba. Yaƙin ta ne, kuma uwayenmu ne suke laɓiya, su suke laɓiya a bayan uwayenmu, uwayenmu suna musu yaƙin. Faranshi, kin taɓa waɗanda ba a taɓawa, kin ja waɗanda ba a ja, saboda 'yan magana suna cewa ba faɗa da malam ba daren. Faranshi, kin ƙare zama ƙasa da yarda Allah. Walau ki ka hari, walau kan ki kawo, za mu ci gaba da gwadawa duniya abin da uwayenmu suka muku jiya, kuma ku abin da kuke so kuma mu yau. Sai mutane su ware cewa ina ɗiyan kirki tsakaninmu da mu da ku, saboda muna da saura. A mu ɗiyan da uwayenmu suka muku yaƙin daren mu muna nan kuma da hankalinmu.
Kuma uwa mu sun bar mu abin da za mu riƙa gaya muku, muna nuna muku. Duk ɗan Faranshi shi ya samu a wurinmu ba kowa ba ne, kuma ba komai ba ne, kuma bai hurgita mu. Don haka jama'a, a cikin jawabin da na ce Faranshi ƙarya take, batta komi da mu da yarda Allah, saboda muna da tarihinta mun riƙe, kuma za mu ci gaba da hudduwa muna bayyana muku jama'a. Jama'a, na bar ku lahiya.